أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا
Wannan ayar sai ya ce ai abin da suke nufi, suna roƙon Allah ya fitar da 'ya'ya daga tsatsansu, da zurriya daga tsatsansu, waɗanda za su yi wa Allah ta'ala biyayya, waɗanda za su bauta wa Allah ta'ala shi shi kaɗai ba tare da sun yi shirka ba. Babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce suna roƙon Allah ne ya ba su wanda zai yi aiki na ɗa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala na daga zurriya. Idan suka ga hakan, ɗansu ya hau kan tafarki, ɗansu yana ɗabbaƙa umarnin Allah, yana nisantar hanin Allah, idan suka ga zurriyarsu haka, fataqarru bihi a ayyunuhum fid dunya wal akhirah, sai kaga idansu yayi sanyi a duniya da lahira. Lamarin ba na ‘'ya'yanka ka tara musu motoci ba ne su riƙa hawa kawai, ba na tufa ba ne kawai da gun zama da abinci. Babban sha'anin duka, Ibadur Rahman da sauran annabawa suna roƙon Allah ta'ala ya ba su zurriya masu ɗa'a, masu tauhidi, masu tarbiyya, masu akhlaq, masu samun istiƙama akan tafarki na daidai, wanda za a ji daɗi da su a nan duniya da gobe alƙiyama. Ikirima, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce waɗannan Ibadur Rahman ba suna nufin kyale-kyalen duniya ba, ba suna nufin kwalliya ba, walakin aradu an yakunu muti'in. Abinda suke nufi, ‘'ya'yansu su zama masu yi wa Allah ta'ala ɗa'a, shine kawai abin da suke nema. Ya bayan Allah, ita addu'a ta gyaran ‘'ya'ya, ta gyaran zurriya, mu sani tafarki ne na annabawa gaba ɗayansu alaihi musallatu wassalam. Annabawa, kamar yadda muka sani, su ne a dukkan halitta su suka fi halitta kulawa da gidajensu. Annabawa su suka fi halitta gaba ɗaya kwaɗayin ‘'ya'yansu su zama nagari. Ka san dan me? Saboda annabawa sun riski, sun fahimci rawar da addu'a take takawa ga 'ya'ya da kuma daidaitar 'ya'ya kan tafarki na daidai. Sun fahimci addu'a yadda take magance aibi na zurriya. Sun kuma fahimci addu'a ita babban makami ce ruhi wanda Allah ta'ala yake yi wa mutum ta goma shi akan zurriyarsa idan ya roƙe shi a kansu. Har su da kansu sukan yi roƙon Allah ta'ala ya azurta su da zurriya saliha tayyiba tun kafin a haifi zurriya ɗin. Wannan shine Al-Khalil, Khalilullah Ibrahimu alaihi salam, yake roƙon Allah ta'ala ya azurta shi da zurriya saliha ta gari mai kawo gyara a cikin al'umma. Sanda yake cewa: "Rabbi habli minas salihin", Allah ka ban kyautar zurriya daga salihai masu nagarta. Abin da ya roƙa kenan. Kai, ba haka ba ma, Ibrahimul Khalil bai yanke addu'arsa kawai ga zurriyarsa ba, bal ci gaba ya yana musu addu'o'i na gari.
Gaba ɗayan rayuwarsu. Sanda Ibrahimu alaihi salam yake cewa, Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama gari amintacce mai ba da aminci. Allah ka nisanta ni da ni da 'ya'yan da zan haifa, kada mu bauta wa gumaka. Tsoronsa kenan akan zurriyarsa, kuma yake neman taimakon Allah akan haka. Ibrahimu alaihi salam ya ci gaba da yin addu'a, ya ce, ya Allah, na sauka na yada zango tare da zurriyata a wani fage tsakanin dutse da dutse wanda yake babu tsirrai a gurin, nan ga ɗakinka mai alfarma. Ya Allah, ka sanya su masu tsaida da sallah. Ya Allah, ka sanya zukatan mutane su karkato zuwa gare su gun ziyarar ɗakin Allah. Allah ka azurta su da 'ya'yan marmari, kayan marmari, ko sa gode maka Allah, la'allahum yashkurun, ko sa gode maka. In suka zama masu godiya ga Allah, masu da'a ga Allah kenan. Ibrahimul Khalil ya ci gaba ya ce, ya Allah ka sanya ni muqimas sala, mai tsaida da sallah, wa min zurriyati, daga zurriyata ma ka sanya su masu tsaida da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, Allah ka karɓi addu'ata da nai ga karan kaina da zurriyata. Wannan Ibrahimul Khalil yana faɗa mana fakewa zuwa ga Allah gurin roƙa wa 'ya'ya da zurriya salaha da alkhairi da daidaito kan tafarki, hanya ce wanda annabawa wannan tafarkin suka kama. Ga kuma sayyidul awwalina wal akhirin Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai yana fuskantar da musulmai zuwa ga addu'a ga 'ya'yansu tun kafin a haifi 'ya'yan, ta yadda ya kwaɗaitar da al'umma gaba ɗaya duk wanda zai je wa ahalinsa don biyar wata buƙatarsa ko ku a'a don neman samun ƙaruwa ta ɗa, to lallai a daidai wannan lokacin ya yi kwaɗayin Allah ta'ala, ya roƙi Allah ta'ala alwiƙaya, kariyar Allah daga shaiɗan akan wannan ɗan. Yana daga shugabannin wannan al'ummar, yana daga malamai, daga manya-manyan malumma na wannan al'ummar. Yana da wani ɗa sunansa Ali Al-Fudail bin Iyad, yana da ɗa Ali. Ya iya ƙoƙarinsa akan tarbiyyantar da wannan ɗan nasa, ƙoƙari mai girma mai yawa. Yana buri ɗansa ya kasance salihan wari'an taqiyan, ɗa na gari mai tsantseni, ɗa mai tsoron Allah. Walakin al'amra sa'abun alai, sai dai lamarin yayi Al-Fudail ibn Iyad nauyi, ya sha wahala gun tarbiyyantar da ɗan. Ya ga har yanzu bai samu abin da yake so ba. Fada Allah qa'ilan, sai Al-Fudail ya juyar da lamarinsa zuwa ga Allah yana mai cewa, Allahumma innaka ta'lam, Allah kai ka sani, inni ijtahattu fi ta'dibi waladi Ali, wannan ɗan nawa Aliyu na iya ƙoƙari na gun ladabtar da shi, falam astati, Allah ba zan iya ba. Allahu fa'addibuhu li, Allah gashi nan na miƙo ƙoƙon bara, ka ladabtan min da ɗan nan ka samun shi akan turba. Yayi addu'a sai ya samu taufiki da dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai gashi an wayi gari Aliyu ɗan gidan Al-Fudail ibn Iyad Abidul Haramaini ya zama jagora a cikin addini kaman babansa, a cikin ilimi sai da ya ilimi kaman babansa, a cikin zuhudu da tsantseni da gudun haram sai da ya kaman babansa. Kai hamma sashin malamai suke cewa su suna ganin ma wannan ɗan nasa Ali yana da fifiko akan Alfudailu cikin gudun duniya da san Allah da ɗa'a, duk da girman daraja da Fudailu yake da shi a mataki na imama. Ku saurari Abdullahi ibn al-Mubarak, Allah ya masa rahama, yana cewa a zamaninsa khairun nasa al-Fudail ibn Iyad, a zamanin 'yan zamaninsa, zamanin tabi'ai ɗin nan Abidul Haramaini, ko dai yana alharamul makki ko yana alharamul madani, yana kusantar Allah. To Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce mafificin mutane masu da'a ma Allah a zamanina Fudail ibn Iyad ne. Wa khairun minhu, amma wanda ya fi Fudail alkhairi a zamanin ibnuhu Ali, wannan dan nasa Ali wanda ya roki Allah ya tarbiyantar masa kuma ya tarbiyantar masa. Ya bayan Allah, wannan Sufyan ibn Uyayna, Allah ya masa rahama, da kansa yake cewa shi ma babban tabi'i ne, ma ra'aitu ahadan akhwafa min al-Fudail wa ibnihi. A zamanina ban ga wanda ya fi tsoron Allah a zahiri yadda nake gani fiye da Fudailu bin Iyad, fiye da ɗansa Ali. To ya bayan Allah, wannan yana gwada mana addu'ar iyaye ga 'ya'yansu, su riƙa roƙa musu Allah ya shiryar da su.
Tana taka rawa mai girma gurin gyaran 'ya'ya, gurin dacewar 'ya'ya, gurin daidaituwar 'ya'ya akan yi wa Allah ta'ala da'a. Saboda haka, ya bayan Allah, wajibi ne akan mu mu ƙwanƙwasa ƙofofin sama da addu'an mu koyaushe cikin yi wa zurriyan mu addu'a. Dukkan wanda ya nace gurin ƙwanƙwasa ƙofa, an kusa a buɗe masa ita. In ka nace, ka nanike, ka kafe, dab ake da a buɗe maka. Sannan mu sani, ya bayan Allah, ita addu'a ga 'ya'ya tana gyara halayen 'ya'yan. Addu'a ga 'ya'ya, idan 'ya'yan suna da tasgaro a rayuwa ko wani aibu, tana toshe wannan aibin. Addu'a ga 'ya'ya tana magance kurakuransu, kuma tana tsare 'ya'yan daga sharurruka na duniya da na lahira. Ya bayan Allah, a mu sani lallai mu guji mita ka tsantsan gurin yin miyagun addu'o'i ga 'ya'yanmu. Addu'o'i na Allah wadai, addu'o'i na la'anta, addu'o'i na kira musu tsiya, addu'o'i na kira musu iskanci, iskanta su, ɗan kaza, ɗan kaza, mu guji wannan. Wannan wani mutum ne ya zo gurin al'alimil jalil Abdullahi bin Mubarak. Da ya zo gunsa, ya kawo ƙara da ƙorafi cewa shi faɗansa saɓa masa yake. Sai Abdullahi bin Mubarak ya tambayi wannan mutum: "A da'auta alaihi? Ka taɓa masa mummunar addu'a ne da mummunan fata, kana zazzaginsa ko yaushe, kana tsine masa da sauransu?" Ƙala: "Na'am." Sai mutumin ya ce: "Ƙwarai kwa yanayi." Sai Abdullahi bin Mubarak ya ce: "Idhab, tafi ka ban guri, faqad afsadtahu, kai ka ɓata ɗanka." Mu sani, ya bayan Allah, a yau da yawa za ka ga suna kawo ƙorafi akan 'ya'yansu daga matsalolin 'ya'ya na daga sun juya kwata-kwata ba sa jin magana. Har ka ga wani uba ya kira wani daban yana cewa askin da ke kan ɗansa ya yi ya aski ya ƙi, amma da Allah zai ɗauko ɗan su zo gurina ni in masa magana ko ya ji. Kaga irin wannan wani abu ne babba, an sami inhirafi. Har kaga matsaloli na su'i khuluq, mummunan ɗabi'o'i, mutum yana kallon 'ya'yansa suna zuwa da mata ko su ne wasu abubuwa, kawai ya ƙyale. Bayan ya ƙyale, addu'an ma kuma dama bai riko da sababi na ruhi ba kwata-kwata bayi. Ga 'ya'yan suna da raunin addini, ga 'ya'yan suna da rashin dacewa a gun aiki, ga rashin dacewa a darasarsu, karatuttukansu. In dai za a samu wanda suka faɗi, to su ne. In za a samu waɗanda a gurin aiki suke da matsala ana korarsu, to su ne. Da irin da wasu waɗannan na daga matsaloli, a yau zaka ga da yawan iyaye suna wannan korafin. Idan kuma ka tambayi mutum, shin ka ne wa ɗan addu'a mummuna ne? Zai iya amsa maka: "Eh, ƙwarai kwa, in ya ɓata masa rai yakan ce masa je ka ka gani, ko kuma ni ban yi ba ma kai min, balantana kuma kai da kai." To kaga duk irin wannan, mu guji wannan, mu musu addu'a ta alkhairi ta neman gyara. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargadar da mu kada mu dinga miyagun addu'o'i ga 'ya'yanmu. Ya ce: "La tad'u ala anfusikum", kar ku riƙa miyagun addu'a ga karan kanku. "Wala tad'u ala auladikum", kar ku riƙa wa 'ya'yanku miyagun addu'o'i da miyagun mugun baki. "Wala tad'u ala amwalikum", kar ku riƙa yin miyagun addu'o'i akan dukiyoyinku. Saboda me? "La tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata fayastajibu lakum." Kada ka yi wannan mummunan fatan, ashe baka sani ba, ka dace da sa'ad da Allah yake amsa addu'a idan an yi a daidai wannan lokacin, kuma kai baka sani ba, sai kuma Allah ya me? Ya amsa, sai ɗan ya gagara, sai kuma ya zama nauyi a kanka, ba ta yadda za ka shawo kansa, tunda kai ka dinga tun yana abin, maimakon kai masa addu'ar shari'a sai ka ƙara tunzarawa da addu'a miyagu. To manzon Allah ya hana wannan. Ruwaya ce ta al-Imam Muslim. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Salatu da'awatun, salatu da'awatun mustajabat. Akwai addu'o'i guda uku, wannan addu'o'in guda uku ababen amsawa ne, la shakka fihinna, babu kokonto a cikinsu, sai an amsa su. Wayanne ne? Na farko, da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, wanda duk ka zalunta ya ce Allah ya isa, amma amsa kawai, Allah zai isan masa in dai ka zalunce shi. Wattaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu shakamaki tsakaninta da Allah. Sai addu'a ta biyu, da'awatul musafir, addu'ar matafiyi. Dan haka ne wanda yake kan halin tafiya ka iya roƙon yi maka addu'a, saboda yana halin irin wannan halin da yake ciki, hali ne na a amsa addu'ar mutumin da ya tsinci kansa a irin wannan hali.
Sai addu'a ta uku, wa da'watul walidi ala waladihi, addu'ar mahaifi idan yayi mummuna akan ɗansa. Da'watul walidi ala, ba liwalidihi ba, ala, mara kyau. Duk sanda ya ce wa ɗansa ɗan iska, to fa wannan faɗar da ya yi masa za a amsa, sai ya iskanci. Duk sanda yake cewa ɗansa shege, yana sheganta shi, ba dai fata yake ma ba. Wannan da'awatul walidi ala waladihi, mummunar addu'ar mahaifi akan ɗansa mustajaba ce. Allah ta'ala ya kare mu. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma ij'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan ba'da al-maut. Allahumma inna nas'aluka al-jannata. Allahumma inna nas'aluka al-jannata. Allahumma inna nas'aluka al-jannata. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'anana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aynin. Allahumma alhimna rushidana wa qina shurura nufusina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina. Wa idha aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunin. Rabbana taqabbal minna. Rabbana taqabbal minna. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama fi jami'i biladil muslimin. Allahumma hafaz dima'ana wa a'radana wa amwalana. Allahumma hafaz dima'ana wa a'radana wa amwalana. Allahumma hafaz dima'ana wa a'radana wa amwalana. Qumu ila salatikum rahimakumullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. A wannan Juma'a, a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, huɗuba ta gabata ne akan abin da ya shafi wato rawar da addu'ar mahaifa take takawa gurin samun nagarta da kuma tarbiyya da kuma samun daidaito na 'ya'yayensu. Sannan huɗubar ta karkatar da akala zuwa ga fuskantar da mahaifa a matsayin duk addu'o'in da za su yi da 'ya'yansu su tabbatar su ne musu addu'a ta gari don neman gyaransu da kuma daidaitansu akan istiqama da kuma daidaitansu akan da'a ga Allah ta'ala. A yanda huɗubar ta taɓo wato abin da ya shafi manhaji na annabawa, kaman Annabi Ibrahim Khalilullah alaihi salam, yanda ya fake zuwa ga Allah ta'ala, ya ɗaga hannunsa zuwa sama, Yana neman Allah ta'ala ya azurta shi da zurriya saliha tayyiba, kaman ayar da Allah ta'ala yake cewa Annabi Ibrahim yana cewa rabbi habli minas salihin, Allah ta'ala ka ban kyauta na daga ɗa na gari, da kuma sauran dai addu'o'i da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi sanda ya sauka a garin Makka, sannan garin kuma babu wani abin da ya shafi ɗan itace ko wani tsiro, garin yana kaman faƙo kawai, wata ƙasa wacce take ba ta da albarkatai na abin da ya shafi 'ya'yan itaciya. To sanda ya gabatar da addu'a ya ce rabbi ja'alni muqimas salati, Allah ka sanya ni in zamo mai tsaye da sallah, wa min zurriyati, Allah kuma ka sanya daga zurriyata su ma su zama masu tsaye da sallah. To akwai gurare dai da dama yanda Allah subhanahu wataala ya hakaito mana gurare da dama inda Annabi Ibrahim ya roƙa wa kansa salaha ya kuma roƙa zurriyarsa. Wannan sai yake gwada mana wato manhaji ne na annabawa. Sannan kuɗubar ta yi jan hankali akan abin da ya shafi taujihi da irshadi da wato fuskantarwa da kuma nusantarwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma kan neman wa zurriyarsu salaha tun ma kafin su haifi zurriya ɗin, inda ya gwada mana a cikin hadisi ingantacce ruwaya daga Abdullahi bin Abbas habarul umma, yanda yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da a ce ɗayanku idza ata ahlahu, idan ya je wa ahalinsa, sanda ya je wa ahalin nan nasa sai ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, lam yadur idza ruzika, ko kuma idza wuffiqa bai, ko idza qudiya bainahuma waladun, idza qudiya bainahuma waladun lam yadurruhu. Idan ya ce Allah ka nesanta mu mu da muke haɗuwan nan, wato mahaifi da mahaifiya, ka nesanta mu, ka nesanta shaiɗan daga gare mu, Allah kuma ka nesanta shaiɗan daga abin da za ka azurta mu da shi a cikin haɗuwan nan, to da Allah ta'ala zai kaddara musu kaddara ta samun rabo a wannan haɗuwar, to shaiɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba. Wannan yana gwada mana kai tsaye cewa addu'ar mahaifa kyakkyawa ga 'ya'yayensu abin nema ce tun ma kafin haifar 'ya'yayen. To sannan kuma huɗubar ta yi jan hankali akan irin ayyuka na salafus salih, magabata na ƙwarai, kamar su Abidul Haramaini Al-Fudail bin Iyad Abu Ali, yanda aka hakaito mana cewa ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙarinsa gurin ladabtar da ɗansa Ali, amma kuma bai samu nasarar abin da yake so ba. Shi gurinsa ɗan nan ya zama ɗa nagari, ɗa mai tsantseni, kuma ɗa mai tsoron Allah. To da abin ya gagare shi sai ya ɗaga hannu yake cewa Allah ta'ala annaka ta'lamu, haƙiƙa kai ka san Allah ta'ala, inni ijtahattu, ni na yi ƙoƙari kafiran da yawa fi ta'dibi waladi, cikin tarbiyyantar da ɗana, walam astadi, amma gani ban sami iko ba. Sai roki Allah yake ta ya Allah fa'addibhu li, Allah ka ladabtar min da wannan ɗan nawa, na fake zuwa gare ka, na miƙo kokon bara. Allah ta'ala ya amshi addu'arsa a matsayinsa na mahaifi, a matsayin addu'ar mahaifi a bar amsawa ce, har ɗan ya zama Ali bin Fudail bin al-Iyad daga cikin magabata na ƙwarai kamar su Sufyan bin Uyayna da su Abdullahi bin al-Mubarak, suna ganin tarbiyyar ma da ya samu, har wasu sukan fifita shi a cikin zuhudu, har wasu sukan fifita shi a cikin da'a ma Allah ta'ala fiye da mahaifinsa, duk da daraja da matsayi da babansa yake da shi da shugabanci a cikin wannan addini namu alhanif. Sannan kuma kuɗubar daga ƙarshe ta yi kira ga 'yan uwa musulmai, ga al'umma gaba ɗaya, da su guji wa 'ya'yansu miyagun addu'o'i. Wannan miyagun addu'o'in suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara wato lalata rayuwar ɗa, a inda aka kafa misali da irin ayyukan salaf, kamar yadda wani bawan Allah ya kawo ƙarar ɗansa ko ƙorafi gurin Abdullahi ibn al-Mubarak akan ɗan yana saɓawa, ba shi da akhlaq, ba shi da tarbiyya. Abdullahi ibn al-Mubarak ya tambayi mai tambaya, ya tambayi wannan mai kawo ƙorafi, shin ka taɓa masa addu'a mummuna? Mai tambaya ya ce eh, ya taɓa. Ya ce to idhab innaka qad afsadtahu, ka tafi kai ka riga ka ɓata ɗanka. To sannan sai kuɗubar ta rufe da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tad'u ala anfusikum, kar ku riƙa wa kawu kanku miyagun addu'o'i, wala tad'u ala auladikum, kar ku riƙa wa ƴaƴanku miyagun addu'o'i, wala tad'u ala amwalikum, kar ku riƙa wa dukiyoyinku miyagun addu'o'i, kuna la'antar su, kuna ɗebe musu albarka, kuna iskantar da su, kuna shegantar da su, kuna tambaɗar da su. To idan ku kuka yi haka, abin da ake jiye muku tsoro, kar ku dace da sa'a da Allah ta'ala yake amsa addu'a sanda kuke wannan miyagun addu'o'in, sai kuma Allah ya amsa muku, sai ku tsinci kanku a halin kaka na kayi. Sannan kuma da faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin abin da al-Imamu Abu Dawud da al-Imamu Tirmidhi suka rawaito cewa thalathu da'awatin mustajabat, addu'o'i guda uku ababen amsawa ne. Sai ya fara da addu'a ta farko, da'watul musafir, Addu'a ce ta matafi, addu'an matafi a bar amsawa ce. Sai da'awatul mazlum, addu'a ta wanda aka zalunta. Sai da'awatul walidi ala waladihi, addu'ar mahaifi mummuna idan yayi ta akan ɗansa. Wannan addu'ar ko mahaifi ko mahaifiya in tana yin miyagun addu'o'i akan ‘'ya'yanta, to ta sani fa wa'annan addu'o'in suna nata gaɗa matsayinta da take da shi akan ɗanta, ko matsayinsa da yake da shi shi mahaifi akan ɗansa da ya haifa. To addu'ar sa fa mummuna da yayi ga wannan ɗan, to ya tabbata a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan addu'ar a bar amsawa ce. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana tallafi. Allah, mun gaza, mun kasa, muna kankan da kai zuwa gare ka. Allah ta'ala, ka shige mana gaba, ka share mana hawaye, ka gyara mana halayen ƴaƴayenmu. Allah, ka gyara mana kuma ka magance mana kurakuransu. Allah ta'ala kuma ka sanya su akan istiqama. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. A sunana Awwal Shehu Sharda, akan min alkunya da Abu Sumayya. Ni kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na wannan masallaci waɗanda suke hidima domin ganin masallacin ya ci gaba da yaɗa abubuwa na addini da tarbiyya da kuma akhlaq. Hudubar malam ta zamanto wata fitila ce da ɗan adam idan ya ɗauke ta za ta haska mishi rayuwarsa. Na farko dai, kasancewa an samu yanayi na tarbiyya wajen gurɓacewa domin haɗuwa da baƙin ɗabi'u wanda suka haɗa da kalle-kalle irin na fina-finai da sauransu. Wannan ya sanya yara sukan gwada irin abin da suka kalla, hakan kuma yake yi wa iyaye rashin daɗi. To babu abin da iyaye za su yi, faɗa ko duka ko zagi, wannan ba zai maganta abu ba. Su koma baya su duba irin tarbiyyar da annabawa suka ba wa 'ya'yansu ta yi musu addu'a, su ma su kwatanta, domin an ce tashabbahu fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbahu bil kirami falahu. Ku kwatanta abin da magabata suka yi, ko da ba za ku iya yin 100% irin su ba, domin kwatanta hakan akwai mafita. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya kawo mana mafita a wajen tarbiyyar yaranmu. To muna godiya wannan tasha ta Gaskiya TV. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara ƙarfafa ta akan wannan suna nata na Gaskiya, ya kuma tsayar da ma'aikatanta da dukkanin al'umma akan gaskiya ɗin. Muna godiya bisa wannan dama da aka bani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Sani Alkasim Ibrahim. Wannan masallaci sunata Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke unguwar Sharaɗa. Wato wannan huɗuba ta abin da ya kamata mu iyaye mu ƙara akan ‘'ya'yayenmu shine kowanne uba ya je gida ya duba ya yake gudanar da tarbiyyar ‘'ya'yansa. Da yake na biyu kuma, lallai ya kamata a ce kowanne uba ko kowanne iyaye su ƙara dubawa akan cewa shin tarbiyyar da suke ɗorawa akan ‘'ya'yansu, shin hakan ya wadatar ko kuma sai sun ƙara jajircewa? Dole akwai buƙatar kowanne iyaye, uwa da uba, su ƙara jajircewa akan tattaro hankulan ‘'ya'yayensu domin su ƙara kiransu zuwa ga tarbiyya ta musulunci, domin dukkanin al'umma baki ɗaya fatanmu mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare da yardar Allah. To dukkanin iyaye ya kamata su ƙara jajircewa wajen ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yayensu ta addinin musulunci, domin Allah ta'ala na cewa wa quduha an-nas wal ku tsiratar da iyalanku da ku da iyalanku gaba ɗaya akan daga wuta. Domin ya kamata a ce kowane uba ya kiyaye da wannan aya din Allah ta'ala da ya kawo ta. Na'am.
Ni sunana Muntaka Muhammad Lawan. To alhamdulillah, gaskiya a kuɗubar malam kuɗuba ce da abubuwa da dama aka koya a cikinta. Kamar da yadda muka ji, maudu'in kuɗubar shine a yadda za a tarbiyyantar da yara, yadda za a samar wa yara tarbiyya. Wannan samar da tarbiyyar za mu samo shi ne daga magabata, kamar yadda muka ji, ta hanyar yi musu addu'a ta gari da jan hankalinsu da jansu a jika. Wannan shi zai sa me yaran su waye gari sun samu tarbiyya ingantacciya, ba wai yi musu faɗa da zage-zage da abin da bai dace ba. To wannan dai a taƙaice kutubar abin da ta ja hankali a kai kenan. Kuma wannan zai nuna mana lallai a duk abin da mutum zai yi yana da kyau ya yi shi akan basira, akan ilimi. Domin kuwa yawancin abin da iyaye suke wanda suke ganin shine zai jawo tarbiyyar yaransu, zagi da duka da abin da bai kama da haka ba. Wannan kutuba ta yau ta nuna mana wannan ba shine manhajin da ya kamata su ɗora kansu a kai ba da 'ya'yansu. Me manhajin da ya kamata su tafi a kai shine ƙoƙarin yi wa 'ya'yansu addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki tun.
Tun ma kafin su samu 'ya'yan, Allah ya ba su 'ya'ya na gari.
To, sunana Mustapha Usman Sharaɗa. To, wannan masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam Sharaɗa kenan. To, gaskiya wannan huɗuba ce mai muhimmanci, huɗuba ce da kuma ta ratsa zuciya game da tarbiyyar 'ya'ya, game da iyaye, abubuwan da suke yi na la'ana da tsinuwa ga 'ya'yansu. Mun ji a wannan huɗubar cewa tsine wa 'ya'yaye da gaya musu maganganu wanda ba haka ba yana sa su su koma kan wata turba wacce ba ita ce ba. Wannan ne kuma dalilin da yake sawa kuma iyaye su zo suna su shiga wani hali na dalilin da abin da suka janyo wa 'ya'yansu, saboda wannan addu'o'in nasu da suka yi su ne suka janyo 'ya'yan nasu suka faɗa wannan. Lalle lalle wannan huɗubar ta nuna mana cewa ya kamata iyaye su dinga yi wa 'ya'yansu addu'a wacce take mai kyau, ba mummunar addu'a ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma wannan gidan TV Allah ya saka muku da alkhairi, Gaskiya TV. Tabbas mun ji daɗi da wannan ziyara da kuka kawo mana, da wannan zuwa masallaci da kuka ɗau wannan huɗuba mai muhimmanci. Allah ya yaɗa ta a duniya, Allah ya sa kuma a amfana da abin da ta koyar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa, sunana Isaac Shuaib Ibrahim. Gaskiya ne, malam ya yi dogo huɗu ba tsawon minti 30 da wani abu. A ciki malam ya ja hankali akan muhimmancin tarbiyyantar da 'ya'ya da kula da tarbiyyansu da ladabtar da su da kuma yi musu addu'a domin su kasance a yanayi wanda zai tabbatar da su, da rashin muhimmancin yi musu mummunan addu'a. Gaskiya ne, masu yi wa 'ya'yansu mummunan addu'a, ko sun sani ko ba su sani ba, su sani da addu'a da suka yi wa 'ya'yansu mustajaba ce, kamar yadda malam ya faɗa, addu'a ce karɓaɓɓa. So ya kamata iyaye su kasance masu taka tsantsan wajen yi wa 'ya'yansu mummunan addu'a, su kasance masu yi wa 'ya'yansu kyakkyawar addu'a domin su kasance a tafarki na gaske.
Sunana Hussaini Ibrahim Sharaɗa. Dai gaskiya mu dai ba mu auren ba, amma dai ina ba wa iyayenmu shawara akan su kiyaye harshensu, su kiyaye harshensu. Wannan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa a hadisi yake cewa kufe alaika haza, harshen nan ka kiyaye shi. Mu kasance masu kame bakinmu, mu san me harshen zai faɗa akan 'ya'yanmu. Saboda ba misali, Dr. Umar Hamza ya taɓa bamu wani labari da asuba a nan masallacin, yake faɗa mana akwai wani Balarabe wanda yaro ne da shi, ɗansa ne ɗan ƙararrami. Ya zo sai mahaifiyarsa ta gama abinci ta saka a cikin falon, kawai ta ɗan fita ta je ta dawo. Kafin ta dawo ta tarar yana wasa da bal, duk ya fatali da kayan nan, ya ɓaɓɓarar da su. Tana shigowa, magana farko tana zuwa tana gani yana ta jin tsoro, yana ɗari ɗari ɗari, bai san me za ta yi mai ba, tunaninsa dukansa za ta yi, wani abu za ta yi masa. Tana shigowa, mahaifiyarsa ce, tana shigowa abin da ta fara cewa, ta ce furtar bakinsa cewa ta Allah ya mai da kai limamin Maka. A yanzu haka wanda yake ba mu labari ya ce limami ne shi, yana ɗaya daga cikin Imamul Haramain, ina ga su da su ne ma bi haka Dr. Umar Hamza ya bamu. To ina ba iyayenmu shawara kan cewa su kiyaye harshen su dan Allah, su kiyaye harshen su, su kasance su san me za su faɗa akan 'ya'ya, domin cewa in dai wannan liman ya gaya mana cewa tana ɗaya daga cikin addu'ar da sun faɗa an karɓa. To ya kamata a ce su kasance masu kulawa da harshen su, su san me za su faɗa akan 'ya'yansu. Muna godiya, muna godiya ga wannan TV da ta zo, muna godiya, Allah ya ɗaukaka ta. Muna roƙon Ubangiji ya sa ya sada mu da alkhairinsa. Amin.
Sunana Abubakar Nasir Sharif. Gaskiya ne, huɗuba gaskiya da liman yi gaskiya huɗuba ce da ya kamata inda san so a ce masallatai kusan kowanne sun yi faɗakarwa irin wannan, saboda mun riga mun sani cewa yawanci iyaye gaskiya suna manganu da suke nadama daga baya. So fitowa ana gaya malamai da yawa iyaye kai da sauran mutane illar irin wani abubuwan shine abin da ya fi. Kuma gaskiya na ji daɗin farin ciki da aka zo wannan karan wannan Gaskiya TV. Ina farin ciki gaskiya da wannan abu, domin gaskiya ni na aikin jarida, so dole harkan jarida ne yake sawa a fitar da abu a sani. Yanzu huɗu wanda aka yi, maimakon yara je suna kalle kallon fina-finan shirme da marasa daɗi da sauransu, wannan abin za ku haska iya sun gani. Na tabbata Na tabbata za a samu canji a ciki. Maganan zage-zage, iyaye su dinga zage-zage, nadama za a yi. In mutum ya ce wa ɗan shi Allah sa alkhairi, Allah sanya alkhairi, ya faɗi addu'a mai kyau, shi zai ribanci abin. Ko a riga sani. To wannan abin sai ana riga iyaye suna dogon tunani. Fatan dai wannan huɗuba da aka yi, iyaye za su yi amfani da wannan dama su kwatanta abin da iya da su ana yi ana addu'a, domin shari'a tana wurin Allah ne, amma su gwada su gani. Yawwa, ina ba iyaye shawara dan Allah a daina faɗan sunaye mara kyau da kuma zage-zage ga 'ya'ya da kuma makota ga baki, balle sai 'ya'yanka ba, domin wasu za su ce ba ɗana ba ne ba, sai su Allah tsine wani, Allah tsine wani. In ya je ɓaci, 'ya'yanka ma zuwa zai ja su ƙarshe, kuma unguwar baki ɗaya, al'umma ga baki ɗaya, duk sai zuwa sha wahala. To da Allah a dinga gaya wa iyaye da 'ya'ya magana masu kyau, a dinga addu'a, kuma Allah ya samu dace.
Sunana Mansur Sha'ib, dan agaji, ɗaya daga cikin 'yan agajin wannan masallaci mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda yau malam ya zaburar da iyaye dangane da wato tarbiyyar ta da 'ya'ya, wajen kula da tarbiyyar su ko kula da addinin su ko ilimin su, yadda za su zama wato jakadu na gari a cikin al'umma. Gaskiya abu ne mai mahimmanci sosai yau. Abin da zan ƙara da shi a nan shine, kamar yadda muka sani, tunda Allah ya riga ya kawo mu ne wani lokaci ko wani zamani wanda Allah ya riga ya kawo mu, wanda yake idan mutum bai wasa da misali abin da Allah ya riga ya dora masa a cikin wato a cikin wannan din 'ya'yansa ba, to zai zo sa kansa ne a cikin halin da na sani, saboda yanayi ne da Allah ya riga ya kawo mu na zamani wanda yake dole ne, haƙƙi ne akan mutum ya kula da 'ya'yan nan nashi, wato wajen tarbiyyar su da ba su ilimi da ba su abin da duk ya kamata a rayuwarsu. Saboda idan ba haka ba, akwai mutanen da yawa za gansu a unguwa, idan har mutum bi ba a hankali da dangane da yaransa wa yake suwa suke bi ba, to tabbas za su kai 'ya'yan nashi je su baro shi a inda bai taɓa tunani ba. To saboda haka shawarar za mu ba iyaye a nan shine, dole ne, wajibinmu ne mutum ya san 'ya'yansa da wasu wa suke mu'amala ko suwa suke bi. Dole sani cewa suwa suke bi ko suwa suke mu'amala da su. Saboda me? Saboda in ba haka ba, yana nan yana zaune kawai sai dai ga wani abu ya shigo cikin gidansa wanda bai taba tsammani ko wanda bai taba aune ba. Amma in ko har ya kula da su, da suwa suke bi, da suwa suke mu'amala, to insha Allah za ka ga wato 'ya'yansa ba su fada cikin wani hali na banza ba wanda baya tunani. Saboda yanzu abubuwa sun riga sun canza. A da za ga makoci zai iya wannan din dan makocinsa, amma a yanzu fa, a yanzu baya yiwuwa, ba zai yiwu ba. To dole mutum ya sa ido ya kula da tarbiyyar sosai, to in Allah da za ga ya gudu tare ya tsira tare da a cikin wannan rayuwa, sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora masa. Saboda haka abin da zan ce kenan, ya kamata dai kowa ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa, ya san 'ya'yansa da su suke mu'amala. Saboda waɗansu da yawa a makarantu ma, makarantar ma kanta, in baka san wace makaranta ɗanka yake yi ba, ita kanta zaka ga ana canza tarbiyya a can. Saboda me? Akwai wanda dama suke canza ɗabi'unsu da halayensu a makarantu da dama, musamman na secondary school, saboda ƙanana dama ba a maganarsu, amma secondary school da yawa ana samun wannan canjin.